ذكر العلماء أن من شروط الحج تخلية الطريق، والله سبحانه وتعالى أمر المؤمنين بتعاون على البر والتقوى، وأمرهم ألا يلقوا بأيديهم إلى التهلكة. أيها المسلمون، ومن القواعد المقررة عند العلماء أن السلامة من اسم الحرام مقدمة على الاكتساب المصوبة النفل. ولا يخفى ما يحصل من الحجاج المتنفلين الذين حجوا حجة الفريضة من التضييق على غيرهم من المسلمين المفتردين وإيذائهم ومزاحمة المكان عليهم وحصول المشقة والمخالك في موائن المناسك والمشاعر. أيها المسلمون، المتأمل لحال الناس اليوم يرى العجب، فكأنهم لم يجدوا في باب النوافل إلا الحج. فيا أخي المسلم، إن كان لديك من المال ما تستطيع الحج به وأنت قد أديت فريضة الحج وتريد الأجر والثواب من الله، فأعطي هذا المال لمن لم يحج ليحج به، فيكون لك أجر عظيم. فالدال على الخير كفاعله، ويكون لك أجر العون والمساعدة. فالله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه، ولك أجر التوسعة على إخوانك المسلمين في مشاعر. أبواب الخير كثيرة جدا، فلماذا تعتزل الخير في الحج؟ والمؤمن البصير هو من يختار من أعمال الخير ما يليق بحاله وواقعه، وما يكون أرفع بزمانه ومكانه، ولا يتجسم أمورا قد يأسم فيها. كما أنه يجب على من أراد الحج حصول على التصريح للحج لئلا يقع في الحرج ومساءلة. فالتعليمات التي صدرت بذلك صارمة حفاظا على أمن الحجاج والسلامة. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضى. بارك الله لي ولكم في فهم القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم إنه هو السميع العليم. نجانا الله وإياكم من عذاب أليم، وأدخلني وإياكم في الدار النعيم. أستغفر الله لي ولكم، فإذا تؤمنا وأسنا من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم.
الله.
الحمد لله القائل: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman shiryarsa, muna neman sari daga dukkanin sharrukan kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Na shaida ba abun bautawa da gaskiya sai shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Na shaida cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzansa ne, sira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa, wasallama tasliman kasira. Amma ba bayan haka, ɗan uwa musulmai, fattakullaha, ku ji tsoron Allah. Wannan shi Allah Da yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da manzonsa, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, mutukar jin tsoronsa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yadda ku mutu illa face sai dai kuna musulmai. Don wannan ita ce jirgin Annabi Nuhu, ita ce masira. Duk yadda kake, in dai ba kana cikin musulunci ba, to ba wata sira da ya kamata mutum ya same shi. Wannan hudubar mu ta yau takenta ita ce, wa ya gaya maka aikin hajji ne kadai aikin lada bayan ka sauke farillanka? Wa ya gaya maka? Kai da Allah ya hore maka, Allah ya baka dama, kana da kuɗi, ba wata aikin falala, ba aikin wata lada, kawai kowace shekara zindim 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 ka ji aikin hajji, shekara mai zuwa ka tashi ka koma. Ba wa ya gaya maka? A'a, musulmai ya kamata mu fahimci addini. Wannan aikin hajjin fa, Allah da ya halicce mu ya ce so ɗaya ne a rayuwa. So ɗayan kuma Allah ya gwaba ta da iko, sai kana da dama. So ɗayan fa sai kana da dama. Inda kuma ka sauke farilla ƙwaya ɗayan nan, to duk wani aikin hajji da zaka je ka yi kamar ka yi nafila raka'a guda biyu ne, nafila ce duk wani aikin hajji da zaka maimaita. To saboda haka ɗan uwa, in Allah ya baka dama ka sauke farilla, babanka bai sauke ba, ka ba babanka mana. In ka sauke farilla, matarka bata tafi ba, ka ba matarka mana. In matarka ta tafi, ka ba 'ya'yanka mana. Idan sun tafi, ka bai wa kannanka da yayunka su masu tafi mana. Ka bai wa kawunanka mana, ka bai wa bafanninka mana, ka bai wa makwabcinka mana, ka bai wa 'yan uwanka musulmai mana, su je su dawo, su je su dawo. Amma kai kadai, inda ka san Safa da Marwa, yau ka je, gobe ka je, jibi, har gasa ake yi, ai ni shekara na 10 ina, to so what? Sannan kuma ana duba shi mumini mai basira kullum yana dubawa, shin wannan kuɗin da zaka je kai aikin hajji, shin ba wasu musulmai 'yan uwanka da zaka cire su a cikin wani masifa da kangi? Ana duba gwargwadon a zamaninka, a inda kake, me ya kamata ka yi wa 'yan uwanka musulmai wanda ya fi aikin hajji? Tunda kai kaje ka sauke farilla, akwai dubbai abin da kai aikin hajjin nan fa da umra, in kana so duk safiyar duniya a garinku, a Jimeta, a anguwanku, dube ni ina ne kaza, a masallacin anguwanku da asubahi, bayan sallan asubahi kafin rana ya fita, duk duniya za ka yi kullum za ka yi kai aikin hajji. Allah ya baka kai abin da Allah zai baka aikin hajji da umra, in ji manzon Allah. Idan mutum ya sallan asubahi, ya zauna yana ta istighfari, yana ta salatin Annabi, yana ta hatta rana ya dago, ka tashi kai raka'a guda biyu, manzo Allah ya ce to ladanka kamar ka ji aikin hajji da umra ne. Casa aikin nafila tana nan da yawa. To yanzu misali halin da ake ciki yau, wanda ba sa ci ba sa sha su suka fi yawa. An tambayi manzon Allah, ayyu islamin afdal, wane musulunci ne mafifici? Manzo Allah ya ce tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci ya fi kowanne abu lada, in ji Allah, ya fi ka je ka yi aikin hajjin nafila. Amma masu kuɗinmu gidadawa ba sa wayewa, ba su san addini ba. A ya kai, na kai shekara 20 ina tafiya, ai wane tun da yana zuwa ni ma zan tafi umuran nan, inda kasan riƙe riƙe, ai Alhaji wane ai yana sai me mutum ya je kashe miliyan 20, 30, 50, 100 shi kadai. Kuɗin hotel na kwana 10 sai gani mutum ya kashe miliyan 50, miliyan 70, miliyan shi kadai ba. A ɗan uwansa kuma, zuriyar ubansa da uwarsa, akwai wanda suke kwana da yunwa. Amma saboda rashin sanin addini ya tattara miliyan 50, miliyan 100 shi kadai, wai zai je ya yi nafilan hajji. Ka ji dakiki. Wallahi tallahi rashin sanin addini yana wahalar da mu a rayuwar mu. Yanzu misali mutanen da suke Zamfara ko mutanen da suke Katsina, mutanen da suke Maiduguri, Ko farillan ne fa, ko farillan fa, sai da Allah ya ce man istata'a ilaihi sabilan. As-sabil ɗin nan fa, malamai sun ce hatta in hanya ba kyau kar a tafi. In mutum bai da lafiya kar ya tafi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ya kamata mu fahimta, yau yanzu a Zamfara mutane dubu nawa an hana su zama a garinsu. Wannan kuɗin da zaka je ka yi nafilan hajji da shi, ka je ka ɗauka mana ka ba su a kam su ci tuwo. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ya fi lada akan ka je ka yi aikin hajjin nafila. Za mu zo mu yi bayani dalla dalla. Addini ba abun wasa ba ne. Addini Allah ya riga ya gaya mana duk yadda za mu yi shi. Saboda haka, ayyuhal muslimun, innal hajja, mu sani cewa ita aikin hajji, min afdalil ibadati, daga cikin mafificin ibada, allati sharaha Allahu azza wa jalla, wanda Allah ya shar'anta mana. Wa huwa rukunul khamis, shine yana ɗaya daga cikin rukunai guda biyar, min arkanil islam, daga cikin rukunan musulunci. Faradahu Allahu azza wa jalla ala ibadihi, wanda Allah ya wajabta wa bayinsa. Walakinahu, sai dai shi subhanahu wa ta'ala, ja'alahu makrunan, ya sanya aikin hajji, ya gwaba shi, ya hada shi bil istita'ati, da iko. Ikon ba wai kuɗi kadai ba ne. Kana da kuɗi, kana da lafiya. Bayan kana da lafiya, hanya lafiya kalau, garin da za a je a yi aikin hajji lafiya kalau. Ba shekarun baya 4 ko 5 da ya wuce ba, corona ta game, ba an hana zuwa aikin hajji ba? Ta duk wannan daga cikin sharaɗinta. Kana da lafiya, gari lafiya kalau, hanya lafiya kalau, za ka iya kaje lafiya ka dawo, to shikenan, yanzu ne ya wajaba a kanka, kuma kana da hali, shine manistata'a din. Qala ta'ala: walillahi ala nasi hijjul baiti. Ziyartar ɗakin Allah, walillahi, ya tabbata ga Allah, ala nasi kuma ya wajaba ga mutane su je su yi aikin hajji. Amma Allah ya ce manistata'a ilaihi sabila, wanda Allah ya bashi dama da iko da lafiya. Wa bil hadis, ya zo a cikin hadisi al-muttafaqi alaihi, wanda an yi ittifaki, ma'ana Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Buniyal islam ala khamsin, an gina tubalin musulunci da wasu rukunai guda biyar, shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa ikami sala, a sai da sallah, biyu kenan, wa itayi zakka, a ba da zakka, uku kenan, wa saumi Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan, na cikon biyar, wa hajji baitullahi haram, da ziyartar ɗakin Ubangiji, liman istata ilaihi sabilan, wanda Allah ya hore masa hanya, Allah ya bashi dama. Wa min taysirillahi ala ibadihi, ɗan uwa musulmi, ku ji da Allah wannan kalma, yana daga cikin yassara wa Allah da yayi wa bayinsa, ma'ana sawwakawa Allah da yayi wa bayinsa, annahu aujabal hajj ala muslimin marratan wahidatan fil umrihi, fi umrihi. Allah ya wajabta wa kowane mutum ne ya je ya yi aikin hajji so ɗaya a rayuwarsa. Wannan ita ce wajibi. Shi yasa a hajjil wada'i manzon Allah ya ce, ya ku bayin Allah, ku sani cewa Allah ya wajabta muku aikin hajji, fa hajju, ku zo ku yi aikin hajji. Sai wani mutum ɗan karambani sai ya ce, a fi kulli amin ya Rasulallahi, a kowace shekara ne? Sai manzon Allah ya kawar da kai. Ya sake biyo manzon Allah wannan gefe, ya ce, a fi kulli amin ya Rasulullahi, a kowace shekara ce? Manzon Allah ya rabu da shi, ya sake kawar da kansa, ya sake biyo shi, yana nema ya jawo wa al'umma bala'i. Ya sake biyo shi, ya ce, a fi kulli amin ya Rasulullah, a kowace shekara ne kowane mutum, kowane musulmi sai ya je ya yi aikin hajji? Ya ce, kai da Allah ku bar ni mana idan na yi shuru. Lau kuntu bala la wajabat, da na ce na'am da yanzu ya wajaba duk musulmin duniya kowane shekara sai ya je ya aikin hajji. Saboda haka idan na yi shuru ku rabu da ni. Yawan tambaya shi ya halakar da al'ummar da suka gabace su. Saboda haka kaga yanzu da ya jawo al'ummar musulmi bala'i, ba dan Annabi Muhammadu annabi rahama ne, ya ce da na ce na'am da ya wajaba. To saboda haka so ɗaya aka wajabta maka ka je ka yi aikin hajji. Daga wannan kuma duk wanda za ka je ka yi nafila ce. An fi so ma abin da ake so ba yadda irin mutane suke so ba. Idan ka yi aikin hajji, abin da malamai suka ce, bayan shekara 5 in kana da hali ka maimaita. Mace kamar in ta yi so ɗaya shikenan ma an ce kar ta sake zuwa. To wannan fa shine addini. Amma yau hajji ta gwamnati ma ya kai kusan miliyan 10.
Wanda kuma za su je wannan jin daɗin, billahi azimu, wani sai ya ji ya kashe miliyan 100, saboda komai nashi first class ne. Zai je kama Zamzam, zai je kama Hilton, zai je kama an ajiye masa mota, an ajiye masa kaza, tantinsa a Amina a guri mai kyau mai kaza. Zai je kashe, kuma ya kai so 50, 20, 30 ya je yana zuwa yana dawowa. Wani ma in ya tashi gayyar matansa da 'ya'yansa da waye, wani ma yaro yana shan nono, duk za a tafi saboda akwai kuɗin banza. Alhali kuma 'yan uwansa suna mutuwa saboda yunwa. A famina wa rababa zalika, duk da ba Allah ya ce a so ɗaya ne a rayuwar mutum zai yi, sai ya ɗaure ta da bil istita'ati. Wannan ɗin ma in ka samu dama, inda shekaru 70 kayi, 80 kayi a duniya, Allah bai baka halin zuwa hajji ba, in ka je lahira Allah ba zai tambaye ka ba. Shasa Allah ya ce man istata'a ilaihi sabila. Qala alayhi salatu wassalam, manzo Allah ya ce alhajju marratan, hajji so ɗaya ake yi. Fama zada, duk abin da ka kara, fa huwa tatawwu'un, tatawwu'i ne. Kamar yanzu muka yi sallan juma'a, sai ka tashi kayi nafila guda biyu, ba juma'a kayi ba, nafila ce. Aka yi azhar, ka tashi ka kawo raka'a guda huɗu, nafila ce, ba farilla ba ne. To daidai yake da aikin hajjin da kayi bayan guda ɗaya. To dubu in zaka maimaita ta, sunanta nafila ce. To in nafila ce, to mu zabi mana wace aikin nafila ne a yau, a zamaninmu, a yanzu halin da muke ciki, wani aikin nafila ya fi dacewa, ya fi lada? Duk duniya ba aikin da ya kai ciyarwa. Wallahi azimu, yanzu halin da ake ciki, sace-sace da ake ciki, bala'in da muke ciki, wallahi talauci ne. Talauci ya yi wa mutane yawa. Alhali kuma wasu kuɗin inda ka san su a wajensu kamar ciyawa, sun tara shi zundum, ba su san ma me za a yi da shi ba. Saboda haka ne ake almubazaranci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Wa kad zakara ulama'u, hakika malamai sun ambata, anna min shuruɗil hajji, yana ga cikin sharuɗukan hajji, tahaliyatu tariqi, sarkeke hanya, ya zamanto hanya tana kalau, ko da kana da kuɗi, ko da kana da lafiya, in an ci hanya ba kyau, to nan ma fa bai waje ba akan ka ba. Wallahu subhanahu wataala amara almu'minina, saboda Allah ya umurci mu'minai bit ta'awuni, da taimakokeniya, alal birri, a bisa bin Allah, wa taqwa, da tsoron Allah. Wa amarahum, kuma Allah ya umurce shi, Allah ya umurci mu'minai, Allah yulqu bi aidihim ila tahluka, kada mutum ya je ya jefa kansa halaka. Kar mutum ya je ya jefa kansa halaka. An ce maka hanyar nan fa akwai yan Boko Haram, hanyar nan fa aka ce maka fa akwai yan kidnappers, to yanzu bai wajaba ba. Aka ce fa wannan fa yanzu a hanya a garin da za ci akwai wata cutar corona, in ya kama mutane zai kashe. Manzo Allah ya ce idan annoba ta auku a garin da kake, ka zauna, kar ka fita. Kai da kuma baka cikin garin, kar ka shigo cikin garin. To aka ce Makka akwai wata annoba, to kar ka tafi. Wannan duk yadda ka cikin ka'idarsa. Ayyuhal muslimun, wa min alqawaid almuqarrarati inda ulama'i, yana daga cikin ka'idodi abin tabbatarwa a wajen malamai, anna salamatan min ismil haram, kuɓuta daga zunubin haramu, muqaddamatun ala iktisabil masubatin nafli, yafi gabatar da ladan nafila. Wala yukhba ma yahsulu min al hujjaj almutanaffilina allazina hajju hajjatal faridati. Wannan abu wanda bayya buya, wanda ya tabbata daga mahajjata masu yin hajjin nafila, wanda sun riga sun yi aikin hajjin farillansu, min at-tadyiki ala ghairihim min almuslimina, su je su kuntatawa sauran musulmai wanda ba su taɓa yin aikin hajji ba, a je a kuntata musu. Almutafarrijina, wanda su suna so su sauke farillansu. Wa muzahamatil makani alaihim, aje ana ta zahama, ana turundo, wani bala'i ya faru, mutane 10,000 ce sun mutu, mutane 100 sun mutu. Duk wannan laifin wanda suke aikin nafila ne. Inda sun sake musu yadda su ma aka sake musu, to su ma za su yi cikin kwanciyar hankali. Duk wannan ba a so. Kai da kai ka je neman ladan nafila, ka je ka takura wa wanda zai aikin farilla. To inan ma ina aikin hankali? Babu. Wanda suka yi farilla, Ku tafi umra ma mana. Manzo Allah yana cewa wanda ya je ya aikin umra a watan Ramadana kamar hajja ma'i, kamar mutumin da ya aikin hajji tare da ni, inji manzon Allah. Kyasa abubuwa da yawa mutum zai yi. Yanzu kaje, yanzu akwai shekaran da akwai wani wane ne aka samu wani tusoso, mutane dubbai suka mutu a hajji. To irin wannan duka yawancinsu yanzu wanda aikin hajjin da ake na, idan ka je ka raba mutane wajen kashi uku, za ka samu three quarters yawanci wanda sun riga sun yi farilla ne. Saboda an je an sa musu wahala, an je an sa musu halaka. Ayyuhal muslimuna, almuta'ammilu min alhalin nasi al-yawma, wanda yana ta'ammuli da halin mutane al yau a yau, yaral ajab, zai ga abin mamaki da yawa a cikin musulmai. Faka annahum, kamar su musulman nan, lam yajidu fi babin nawafil illa alhajj, kamar babu wani aikin nafila in ba aikin hajji ba. Ana rige-rige tsakanin mai kuɗi, ah, Alhaji wani yau bai tan ko dai mutumin ya fara talaucewa ne, ba dan Allah ba, a wane ma yana zuwa, ni ma sai na je, shikenan ba. Gori, kar a yi maka gori, kar a ce ko ka kasa. Har wani waya za ka ya ne yanzu kuma ana zuwa sai mutum ya yi post, ya yi kaza, yana tafiya, duk ya zamanto aikin riya. Fa ya akhil muslim, ya kai dan uwa musulmi, in kana ladaika min mali, in dai kana da kuɗi, ma tastati'ul hajja bihi, wanda zaka je kai aikin hajji da shi, wa anta qad adaita al faridatal hajji, kai kuma ka riga ka idar da farillan hajji, wa turidul ajra wa sawaba min Allah, kana neman lada a wajen Ubangiji, fa ati hazal mala liman lam yahujja li yahujja bihi. Dan girman Allah, ka baiwa wanda bai je yayi aikin hajji ba, ka bashi ya je yayi sauke farilla, zaka samu lada biyu, zaka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Kai da ka riga ka je kai aikin hajji, to ka baiwa wanda bai je yayi ba daga cikin musulmai, ko dan uwanka ne ko ba dan uwanka ba, ya je shi ma ya sauke farilla. Fa yakunu laka ajrun azim, zaka samu lada gwaggwaba, saboda manzon Allah ya ce faddalu alal khairi ka fa'ilihi, wanda yayi nuni ya shiryar zuwa ga aikin alkhairi kamar shi ya aikata. Yanzu manzon Allah a cikin watan Ramadan yana cewa wanda ya baiwa mai azumi guntun dabino ya yi buɗe baki da shi, manzon Allah ya ce to yana da ladan azuminsa cikakke, ba tare da shi kuma mai azumin an rage masa ba. Ma'ana kana da ladan azumi nawa kenan? Guda biyu, naka da wanda ka bayar dabino. Dabino fa. To yaya ka ba da miliyan 10 wani ya je ya sauke aikin hajji, wani lada Allah zai baka? Wa yakunu laka ajrul auni, kana da ladan taimakon keniya, wa musa'adati, ta taimako. Fallahu fi auni abdi, Allah yana cikin taimakon bawa, ma damal abdu fi auni akhihi, muddin in bawan yana cikin taimakon dan uwansa. Walakal ajru tawsi'ati, kana da ladan yalwantawa, ala ikhwanikal muslimina, a bisa ƴan uwanka musulmai, fi mashairi, a wajen gabatar da aikin haji. Abwabul khairi kasiratun jiddan, ayyukan alkhairi suna da yawa yawan gaske. Falimaza, me yasa na hatazilul khaira fil hajji? Ya kawai za mu zo mu kebantu gaba ɗayan mu a wajen aikin hajji? Yanzu ka je, shekara mai zuwa zaka je, ai Alhaji ya wane ya kai shekara 10 yana zuwa, ya shi kuma a dangin su akwai wanda yana kwance ba lafiya, akwai wanda ba zai iya ya ci sau biyu ba a ƴan uwansa, akwai wanda ba ya iya ya biya kuɗin makarantar ɗansa. To wayan nan da in shi akwai marayu, akwai mabukata, akwai wanda bala'i ya kore su a garinsu. Yau balle halin da yau muke ciki a Nigeria, kawai sojan dan ka tara kuɗi kawai ka je ka kashe miliyan 50, miliyan 100. Kana ganin yan uwanka a Zamfara, a Katsina, a ina ne, a Maiduguri, a ina ne, dubbai an hana su noma, an hana su kaza. To ina musuluncin? Ina taimakon? Ina yaya muka zama yan uwan juna? Wal mu'minul basiru, mumini mai basira, huwa man yaktaru min a'malil khairi, shine wanda zai zaba daga cikin ayyukan alkhairi ma yaliku bi alihi wa waqihi, wanda ya cancanta da halin da yanzu ake ciki. Wa waqihi, wanda abu yana duba abin da yanzu yake faruwa. Ni kam yanzu a wannan lokacin, menene yake faruwa, waye ya fi buƙata, wa ya kamata a kyautatawa? Wannan shine mu'mini ba basira, ba kawai da kiki ba, kawai kanka a rufe dindindim, kawai in ka tashi kawai ba ka san me kawai kanka ka sani.
Ka ɗebi mutum uku, mutum biyar, mutum 10, ku tafi, ku tafi aikin hajji, alhali ga abin da ya fi aikin hajji. Wa ma yakunu arfa'u bi zamanihi wa makanihi. Shi mumini zai duba a wannan zamanin nashi, a wannan garin da yake, a wannan state da yake, a wannan local government da yake, menene abin tausayawa, ya kamata a tausayawa. Bari in baku a gurguje kissar wani baduku. Saboda haka yan uwa mu fahimta sosai, Allah ba abin da yake so kamar bawansa. Wani baduku yana tara kuɗi, yana tara kuɗi, yana so ya je aikin hajji. Har ya tara kuɗin, suka sa lokaci su da abokanansu cewa lallai bana za mu je aikin hajji. Da lokaci ya yi, sai ya zo ya ce wa wayan nan abokanansa, ya ce, da Allah ku yi haƙuri, ni tafiya nawa ba zai yiwu ba. Suka ce to shikenan, Allah ya kaddara alkhairi. Su suka tafi. Sun tafi aikin hajji, sai wani mutum a aikin hajji ya kwanta a cikin Ka'aba, sai ya yi mafarki, mala'ika yana shela: "Jama'a, salamu alaikum, mutane 60,000 bana suka yi aikin hajji, ba ɗan wane ɗan wane mai sana'ar baduku a gari kaza, ba dan shi ba, wanda shi kuma bai ma zo aikin hajjin ba, ba dan shi ba da Allah bai karɓi aikin hajjin bana ba." Sai ya farka, sai ya ce, "A'a, wannan abun kam me yake faruwa ne?" Ya ce ko dai kalu adghasu ahlam, ko dai mafarki ne dai kawai. Sai ya sake baccin, bai kare ba, ya sake kwanciya, sai ya sake gani sitil mala'ikan yana shela: "Salamu alaikum ya jama'a, bana mutane 60,000 suka yi aikin hajji. Wayannan mutane 60,000, ba dan wane dan wane mai sana'ar baduku wanda yake ƙasar kaza, gari kaza, ba dan shi ba da Allah bai karɓi hajjin mutane bana bana banan nan mutane 60,000 ɗin nan ba." Sai ya farka, sai ya ce, "Kai, wannan akwai wani abu." Da ya tashi sai ya nemi ayarin wannan mutanen garin, kamar a ce to mutanen Nijeriya ne, a Nijeriya kuma mutumin Adamawa, ba mu janyo wa kanmu ba. Sai ya tashi ya ce, "Ina mutanen Nijeriya?" Ka ce, "Ai ka je tanti kaza." Da ya je aka ce, "Ina mutanen Adamawa?" Aka je wajen tanti kaza, ga su can, wancan su ne mutanen Adamawa. Da suka zo, da Allah, eh, wane, eh, salamu alaikum, mutanen Adamawa ne? Eh, Adamawa daga wani lokaci? Daga Jimeta. Yawwa, da Allah akwai wane dan wane mai sana'ar baduku? Ya ce, "Eh, lallai mutumin da ka faɗa ɗin nan abokinmu ne, za mu zo tare, amma muka tashi." Sai ya ce shi ba zai samu zuwa ba, da Allah sai dai wani lokaci. Sai ya tambaye su me dalilin da bai zo. Ce wallahi bai gaya mana ba. Ya ce, "To dan Allah ina so in kun tashi komawa zan bi ku, in zo Nigeria, in zo Adamawa, in zo Jimeta, ina so in ga wannan mutumin." Shi kuma wani mutumin kasa ne daban ne ba. Shikenan, da aka tashi sai ya biyo su, suka zo. Da suka zo suka ce ga gidan wani, suka yi masa sallah: "Wane, eh, wannan bakonka ne tun daga Saudiya ya biyo mu, ya ce yana so ya ganka." Ya ce, "A, masha Allah, masha Allah." Suka shigo suka gaisa, baya sauke shi, sun jafi suna hira. Ce, "Malam, eh, ka san dalilin zuwa na?" Ya ce, "Eh." "Dan girman Allah, me kai wa Allah ne? Ai yawa miya kai niyya zuwa aikin hajji?" Ya ce, "Eh, na yi niyya." "Me ya hana ka zuwa?" Ya ce, "A'a, wannan kuma bai shafe ka ba." Ya ce, "A'a, kai haƙuri, ga mafarkin da na yi a Ka'aba har sau biyu, shi ya sa na zo in tambayi dalili." Ya ce, "Ba don ka faɗi haka ba, ba zan gaya maka ba." Ya ce, "Ga wayan nan makwabci na ne, mutumin ya rasu, ya bar mata da marayu, ya bar matansa da marayu." Ya ce, "Duk taimakon Allah ina yi musu. Sai ran nan ɗana ya shiga gidan, sun yi farfesun nama za su ci, sai suka kori ɗana. Ɗana yana kuka, sai ya tashi ya zo. Yana zuwa na ce, me ya faru? Ya ce, baba, gidan su wane ne suka yi farfesu, suka yi kaza, za a ci naman, sai suka kore ni." Sai ce, "Yanzu irin duk taimako da nake yi musu tun da mijinsu sa da su da kaza kaza." Abin sai ya taba shi. Sai ya je ya sallama. Sai ce, "Baiwar Allah," ya ce, "yanzu duk zaman alheri da muke yi da ke, nama guda ɗaya abin da yaro ya gani kam ku ba shi ko loma ɗaya mana ya haɗiye yawunsa." Ya ce, "Ayya bawan Allah, ka yi haƙuri, ai wallahi tallahi mun san irin taimakon da kake yi mana, amma shi ya haramta ya ci wannan nama, shi ya sa muka kore shi, mu kuma ya halatta mu ci." Ya ce, "Me ya faru, baiwar Allah?" Ya ce, "Yau kwana 3 ba mu ci abinci ba a gidan nan." Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, "Shine da na je bayan gari sai na ga mushen jaki, sai na yanke nama, Muka zo shine muka farfesa da za mu ci, shine na tuna shi fa bai halatta ya ci naman nan ba, mu kuma larura ya sa ya halatta mu ci, shi ya sa na kore shi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiwar Allah, bawan Allah sai ya shiga gida, sai ya ɗauko wannan kuɗin da ya yi niyya zai tafi aikin hajji, sai ya zo ya bata. To wannan dalilin Allah ya karɓi hajjin mahajjatan wannan shekarar mutum 60,000 a dalilinsa. Shi yasa na ce muku, wai shin dan girman Allah masu gudunmu ba wani aikin nafila ne? Kai da ka riga ka sauke farillan ka, sai kullum zuzu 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 ka je ka dawo. To gashi nan a dalilin baduku, a dalilin ciyar da marayu suna cikin hali, shi bai je ma aikin hajji ba, kuma shi bai sauke farillan ba fa, kuɗin farillan ne ya ɗauka ya ba su. Allah ya karɓi hajjin mutanen wannan shekara. Shasa Allah yana so muna da kisan Banu Isra'ila wanda kare ba ta baiwa ruwa, kare Allah ya bata tikitin aljanna. Shasa yan uwa musulmi, addini mai sauƙi ne, addini wayayyen addini ne, kuma Allah ba abin da yake so kamar ka taimaki halittansa. Alhalku iyalullahi, halittar nan iyalin Ubangiji ne. Yaya a ce kana cikin kangi, ba abinci, ba shinkafa, kawai kana zuwa makwabcinka ya sa maka shinkafa buhu biyu da waye, masara da kaza kaza, ya za ka ji daɗi? To haka Allah yake da bayinsa. Shasa dabba aka bai wa ruwa, karuwa aka bata tikitin aljanna. Man la yarhamu la yurhamu. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i, arrahimuna yarhamuhum rahmanu. Saboda haka duk bala'in da muke ciki rashin taimako ko rashin taimako ne. Saboda haka yin wa Allah ya saya mana, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya yassare mana, Allah ya sa mahajjatanmu su je su dawo lafiya. Kumu ila salatikum yarhamukumullah.